Saki harshe ga Annabi Muhammad a kashe shi, wannan duk an yi ittifaki. Ko a yau Izala, ɗariƙa, Shi'a duk sun haɗa kan cewa wanda saki harshe ga Annabi Muhammadu kisa ne, ba wata magana. Amma kawai a samu wani mutum ya bauɗe saboda shi daɗi arna ne ko kuma ya goya arna ba, ai in so kake yi ka faranta arna ba haka za ka yi ba. Allah ya ba mu labarin yadda ya kamata kai. Allah ya ce walan tarbi ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Ba zancen ka goya Debora baya ba, a ka je ka koma ba Yahude ko ka koma ba Nasari, sai ka je kai abin da za ka yi. Amma wani irin zance ne wannan? Ka zo kana magana wai annabi akan wannan wata shaidaniya, wata Dabora la'ananniya? Ka zo kana magana cewa wani wai annabin dan gidanku ne ko kuma dan uwanka ne? Annabi Muhammad kake wannan magana akan sa? Ba ka shan wani abu ko anya mai wannan magana baya shan wani abu? Ai annabi Muhammad ya fi ƙarfin kai masa irin wannan magana, wallahi alazim. Babu wani malami da ya saba kan cewa mutumin da ya saki harshe ga annabi Muhammad kashe shi ake yi. Kuma bari in baka assignment kai dan gumi. Maganar ƴan uwa da suka yi ƙoƙari suka kashe Deborah, wannan shine hukuncin ta a addinin musulunci. Babu shakka mun sani, mun sha faɗa cewar ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. A bar jami'an tsaro ko hukuma ta yi aiki da hukuncinta, wannan shine aula. Amma in fushi ya kama wanda yake gurin ya aiwatar da abin da ya aiwatar, mu sani fa malaman musulunci ba fa abin da suka bari, ba abin da aka bari. Yana nan a rubuce, muna da documentation guri-guri, malamai sun rubuta. Idan mutum ya duba cikin littafin wato sharhin Aljami li Masail Mudawwana wal Muqtalida na Ibn Yunus, wanda ake kiransa Mushaf al-Malikiyya, littafi ne wanda aka yi Mudawwana sharhi, da kuma ita Asadiyya aka mata sharhi ita ma. A cikinsa ai an fito da hukuncin irin wannan abin da ya faru a Sokoto na abin da aka yi Deborah. Ma'ana ba ya faɗa cewa idan aka ce yau ga wani mutum ya saki harshe ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai aka kashe, an je gaban alkali ba, suka fusata kawai suka aiwatar da hukunci suka kashe wanda ya wannan aikin. To abin da alkali zai yi shine a bincika shin wannan lafazin da aka ce ya faɗa ya faɗa, shaidu a tabbatar. To bari yanzu alhamdulillah shaidu ga su, yanzu a harkar Deborah ana buƙatar shaida, ga lafazin bakinta, ga abin da ta gaya manzon Allah, ba la ya hatamilu ta'wil, babu zancen tawili. To mu kuma dama mu mun sani a haƙƙin Annabi Muhammad ba zancen tawili, ba zancen tasrihi, ba zancen wato mutum yayi jirwaye da kamar wanka, da ta'aribi da tasrihi duk abu ɗaya ne. Duk mutumin da iji waye da kamar wanka, na maimaita a wancan karatun da muka yi, wanda ya ce dan maballin manzon Allah ya aibata shi, ko ya ce farcen manzon Allah ya aibata shi, hukuncin mutumin nan a kashe shi, ba wata magana. Kuma hatta yanzu da kake wannan magana, Abdullahi bin Umar Allah ya yarda da shi, ai ya tabbata an samu wani rahibi, wani daga cikin kafiran amana da yake magana wani mu'ahadai, kafiran amana aka samu ɗaya daga cikin su ya saki harshe ga manzon Allah. Sai da Umar ya ɗauko, Abdullahi bin Umar ya ɗauko takobi ya biyo shi a guje, yana zuwa mutanen gurin ya ce halla qataltumu, me yasa ba kashe shi ba? Yace wallahi da na same shi na kashe shi. Abdullahi bin Umar shari'a ne ko kuma kotu ne shi ya aiwatar da hukunci akan a wanda ya aiwatar da irin wannan aiki. Saboda idan har aka fusata aka aiwatar da wannan abin, to abin da shari'a za ta kalla in dai ta addinin musulunci ce, to sai a duba a ga shin akwai shaida na cewa wanda yi wannan aiki faɗa ya tabbata ya faɗa. In dai lafazin ya tabbata ya faɗa, to babu komai akan wanda suka kashe. Wannan shine abin da shari'a musulunci tabbatar da shi aka gashi nan a cikin wato littafin Ibn Yunus. Ibn Yunus ɗin nan ya fi shekara 1000 yana cikin wayanda suka shirin Mudawwana. Dama shine wanda za mu ji mai risala, ai mai Mukhtasar Khalil yana cewa wa bi uwila liikhtilafi sharihiha. To shine malaman za ka ji suna ta kawowa irin su Ibn Gazi a cikin sharhin su na Mukhtasar Khalil, suna kawo cewa fahahum Abu Imrana, Sani ibn Yunusa, wa Salisuhum Baji, wa Zarqun Rabi'u, wa Khus ibn Shas, wal Bashir wa Jattaza, wa billahi tawfiq wa jalla basabi. To wannan su ne malaman da suka yi wa Mudawwana shari'a a wancan lokacin. Amma an samu daga baya irin su Rajiraji, irin su Alƙali Iyad, duk sun yi wa Mudawwana sharhi. An kawo da yawa littafan su da yawa wanda kaga babu su a cikin wannan nazamin da aka yi. To amma dai mu sani ijma'in malamai da kuma faɗin malamai na cewa duk mutumin da ya saka harshe ga manzon Allah hukuncin sa kisa ne, to ba wata magana sai kisa. Kuma wannan magana da kake cewa wai ai ba nasi, wai ijtihadi ne, wallahi bawan Allah ka koma kai karatu. Kuma ni ina tausayin irin ku, magana ta gaskiya.
Mutumin da zai zo ya tsoma bakinsa a gurin abin da bai sani ba. Tunda to ai ilimi baka masa iyaka. Alimta shay'an ne wa gabat anka ashiya'u. Ka san wani abin kuma wani abin ya maka foti. Ba wani wanda ya hada ilimi. Wa fa'u kulli zi ilmin alim. Akwai wanda duk ilimin ka akwai wani abin, wani fagen aka buɗe ma baka san komai ba a cikin sa. To ka je ka yi bincike, ka yi karatu, ka koma ka san haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummarsa. Ka je irin wannan abin da ya faru. Kana maganar cewa za a ce addinin kisa ne, za a ce addinin kisa ne. Ai wato mu abin da muka sani shine fasasa bizakal khalqa linan wa shiddata. Manzon Allah sallama ya gyara aikin al'umma, ya shirya, ya kuma yi decoration da shirye-shirye wanda duniya har duniyar kafirai ma suna kwaikwayon abin da musulmai suka yi shi. Amma ta wace hanya? Linan wa shiddata. Ma'ana wani lokacin ka ji taushi a bakin manzon Allah, wani lokacin kuma ka ji shidda. To wannan shine abin da ke akwai. Wayanda za a su karɓi wa'azi, ai musu wa'azi su musulunta. Mutum dubu nawa ne annabi bai yaƙe su ba suka musulunta? Mutum dubu nawa ne sai da aka yaƙi suka musulunta? Saboda abin haka yake, ba zancen wani soju na ko wani mutum ya ɗauko wani abu yana neman ya ƙara ko ya ɓata ko kuma ya nuna cewa duk malaman baya ba su daidai ba, shi yayi daidai. Yanzu da kake wannan magana, Allah fa ya ba mu labari a Qur'ani: la in lam yantahi munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce mal'unina aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Yanzu Allah ne ke ba da labarin na Qur'ani cewa in dai munafikan ba su bar da suke yi ba, domin abin da me suke yi, cutar da manzon Allah suke yi, da masu irjafi a ɗauko labari ai ta yaɗawa a cikin Madina na cutar da manzon Allah. Wallazina fi qulubihim maradun, da wanda a zuciyarsa akwai keta da cuta tsakaninsu da Annabi Muhammad. Allah ya ce lanughriyannaka bihim, za mu tuna ka zuwa gare su, sun mala yujawiru fi illa qalila, sannan ba za su makotace ka ba illa qalilan, sai dan lokaci kaɗan. Allah ya ce mal'uni na wa'annan mutane la'anannu ne, aina ma suqifu, duk inda aka same su, ukhizu wa qutilu taqtila, a kama su a karkashe su kashewa. To yanzu kai ka zo ka ce shi ne duk wannan ayar, duk malaman da suka yi rubutu akan wannan matsala, Alƙali Iyad, Ibn Taymiyyah a cikin Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul, Ibn Taqiyuddin Subki a cikin As-Sayf al-Maslul alaman Sabbar Rasul, da manya-manyan malaman da suka yi da waɗanda suke mu'asirai da suka yi rubutu akan irin su Abdullahi Gumari As-Sayf al-Battar ɗin nan da ya alaman Sabbar Nabil Mukhtar, da irin su Ibn Abidin a cikin littafin da ya yi na musamman akan sakin harshe ga manzon Allah, da sauran littafai da yawa, za ga sun kafa hujja da ita wannan aya da na kawo yanzu kan cewa duk mutumin da ya saki harshe ga Annabi Muhammad sallama da alama ce ta cewa alaman munafunci ta bayyana gare shi, sannan abin da ke cikin zuciyarsa na kin manzon Allah ya bayyana fili. Shi yasa ba wata magana, yana cikin waɗanda ukhizu wa qutilu taqtila, ba wata magana. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, idan mun kalli ayoyi na Alqur'ani, ai Allah ya ba mu labari wallazina yuzuna rasulullahi lahum azabun alim, ko Allah ya ba mu labarin irin abubuwan da wato innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya ce wa'annan da suke saba wa Allah, suke cutar da manzon Allah, to Allah ya la'ance su a nan duniya da kuma lahira. Sannan kuma a ranar lahira Allah ya tanadar musu azaba muhinan, wulakantacciya. Sarki zaki, duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya ce azaban muhina ko azabun muhinun, ko azaba ce ta wanda wato in ya shiga wuta ba fitowa. In ya shiga wuta ba fitowa. Yanzu ta wannan Dabura la'ananniya ta shiga wuta ba fitowa domin ta gaya wa, ta kusa kunnuwan mu sun ji wasu bakan magana da ta gaya wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma billahi allazi la ilaha ba ta da wani hukunci sai wuta. Kuma abin da aka yi mata wannan daidai ne. Wannan duka yana cikin littafin musulunci. Ya kamata jama'a, in dai musulunci za a yi musulunci da gaske. Eh, a yi musulunci da gaske, ba wani wancan.
To jama'a ku haƙuri na
Yawwa, kafirin amana. Kuma abin takaici, wai shi kamar dan gumi ɗin nan. Wai sai ɗauko magana cewa wai ai mu'ahadi ne, ya ɗauko wani hadisi ya ɗaura shi ba a mahallinsa ba. Allah ya saka wa Dr. Jabir na Sokoto da Alkhairi. Amma tambaya na ji cewar Dr. Jabir, ya za ka yi da jawabin da ɗan gumi ya yi? Wani professor ne ke tambayarsa a zaman da suka yi, ya ce masa, ya za ka yi, ai dan Dr. Gumi ya yi magana, ya ce duk wanda ya kashe mu'ahadi ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ya ce daga Prophet Muhammad aka samu wannan magana.
Jabir, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce ba shakka shi da Gumi a nan wajen yayi kuskure, ya ɗauko wani hadisi ne ya ɗaura a wani guri ba mahallinsa ba. Kuma haka ne, wanda ya kashe mu'ahadi, kuma ya kamata shi ɗan Gumi ya koma hadisin kafin ya fara man qatala mu'ahadan bi gairi ismin ko bi gairi jirmin. Ana maganar wanda ya kashe mu'ahadi haka kawai. Yanzu wannan matar haka kawai aka kashe ta saboda Allah? Haka kawai aka kashe ta? Amma da aka kashe ta, ai ba haka kawai aka kashe ta ba.
Ah, sam.
Arna nawa ne a ciki? Yanzu misali ita bata gode wa Allah irin yadda ita ta zo cikin mu arewa, aka ba ta gurbi a cikin makaranta irin tamu ta musulunci, ta zauna a cikinta, ta yi abin da ta yi ba, irin abin da mu idan mun je can ɓangaren su ba sai mana. Bata ga irin wannan ba, bata ga karamci namu da muka dinga yi mata ba. Sai kawai ta zo ta taɓa mai tsada wanda ba a zuwa wannan gurin, shine al-khatul abi al-khatul ahmar. Ai ba a zuwa wannan gurin. Ai da an je wannan gurin, abin da suka kasa ganewa shi sha'anin manzon Allah ko namu ne, kaga dai su da tune su nan mushrikuna da su, to mushrikai ko da ita ba mushrika bace ba, kirista ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma su sani mu a junan mu musulmai, idan aka samu wani ya batanci ga annabi, mu musulmai mun haƙura da shi. Hukuncin kisa ne shi kansa a kansa. Gawa ce kawai take yawo. To ina kuma ga wata kirista.
Eh, amma shayi, a nan, salamu alaikum shayi, kana jina? Agar makalla. Jama'a mu yi haƙuri, ina ga network ne gun shayi, kuma da ya dawo yanzu. Jama'a sauraron mu, ku haƙuri, network gun shayi. Akwai magana da ya yi very important da ya kamata da suke set example, ake set example da shi. Which muke neman mu gani wannan magana da ake faɗa da abin da alhamdulillah shehi ya dawo, masha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Eh, amma Sheikh, akwai
Yawwa, to na'am.
ke aunawa domin cikin karatu Sheikh ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kawo kadiya sunan shi nan wannan Ammar, su ce wai Ammar, ai lokacin Ammar akwai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ammar ya je, kafirai suka kama shi, suka sa shi, suka masa duka ko da su kashe shi ne, suka ce ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Wai da ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan suka sake shi saboda aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi. Da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa daidai in ya je inda ya ga cewa in zai bai aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam za kashe, ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cici rayuwar shi.
Na'am. Na'am.
Ai wannan wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba? Suna set example da wannan zance da suke faɗa.
Me yasa annabi bai ba?
Shin me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai